Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yau 2 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. A muna darasi na nawa? Darasi na 28 a cikin wannan littafi na Usul al-Fiqh. Idan yan uwa za su iya tunawa, za mu tashi akan al-qismu sani, bayani akan as-sihhatu wal fasad. Kafin nan akwai abin da muka rage kwantai a baya dangane da abin da ya shafi ashart ko ashartu shar'iyyu. Mala ya ce wa shar'iyyu ka taharati lis-salah, sharadi na shari'a kamar a ce Allah ba zai karɓi sallah ba sai an yi tsarki. Wannan kaga shari'a ne ta shar'anta sharaɗin, shine ash-shartu shar'i. Wal ihsanu lirrajm, sannan ba za a jefe mutum ba akan hukuncin zina sai ya zama muhsini, wato katangantacce wanda ya taɓa yin aure. Wannan sharaɗi ne. To shine sai yake cewa wasu miya shartan li'annahu alamatun alal mashrut. Shi sharaɗi an ce da shi sharaɗi saboda alama ne akan al-mashrut ɗinsa, abin da aka sharɗanta. Wato idan sharaɗi ya samu, abin da za a yi bayan sharaɗi shine al-mashrut. Yuqalu ashrata nafsahu lil amri, kamar da larabci ana ce ashrata nafsahu lil amri, ay ja'alahu alamatan alayhi, ya sanya wannan abu alama ne a gare shi. Yasa Allah ya ce faqad jaa ashratuha, ay faqad jaa alamatuha. Kiyama kenan, suratu Mu'akhara, ay alamatuha. Wa aksu sharti fa, kishi sharti shine almani'u. Menene almani? Kishi sharadi. Ma yalzamu min wujudihi adamul hukmi, abin da in an same shi to babu hukunci, shine almani. Wato wani obstacle, wani abin da zai hana faruwar hukunci. Ma yalzamu min wujudihi adamu al-hukm, ma yalzamu min wujudihi adamu al-hukm. Kamar misali, ma yalzamu min wujudihi adamu al-hukm kal haidi. Idan jinin haila ya sauka a mace, to adamu wujubi wato hukmi salati alal ha'id lazim. Ma yalzamu min wujudihi adamul hukum, mace tana fara al'ada ba za ka mata hukuncin sallah wajibi ne akan ta ba. Ina fata ana fahimta. Abu na biyu, ma yalzamu min wujudihi adamul hukum junun, hauka. Mutumin da an zo za a yi sallar magariba kawai ya haukace, lazima min wujudihi adamu wujubi al-maghrib alayhi. Haukan nan da ta same shi shikenan a magariba ta sauka a kansa, dan kuwa sallah wajibi ce, dole ne akan mai hankali ba mara hankali ba. An zo za a je aikin hajji, Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Aka ce daga ciki akwai azadi war rahila sabil din. Mutum yana da kuɗi, yana da wadata, za a zo aikin hajji, ya zo zai biya, kawai malam sai aka zo aka yi mai gobara, kuɗi ya ƙone ko ɓarayi suka sace, aka zo ana ma bin sa bashi. Kaga wannan shine mani'a. Mani ma yalzamu min wujudihi adamul hukm. Samuwar abun in ya samu to ya zama babu hukunci kenan. To shi mani'u shine kishiyar sharadi. Sharadi kuma ana samun sa to shikenan hukunci ya hau, sai dai kuma a nemi wata larura da za ta hana aikata wannan ba ni sunan shi aiki. Wa aksi ash-sharti al-mani ma yalzamu min wujudi adamu al-hukm. Bashi akan mutum yana hana zakka. Suka ce wala yalzamu min adamihi wujubil hukmi, kuma rashin samuwar wannan mani baya hana samuwar hukunci. Wala adamu li zati, a hukunci yana nan, amma ya zama wajibi a kanka, ya zama wajibi, ya zama dai akan wani dole. Wa nasbu ash-shay'i shartan lil hukmi aw mani'an lahu, a kafa wani abu a ce sharadi ne ko mani'i ne ga wannan abun, hukumun shar'iyyun, wato hukunci ne na shari'a, alama Malam ya ce al-qismu sani as-sihhatu wal fasad. Akwai abin da malaman usul fiqh suke cewa as-sahihu al-fasid. Wannan abin sahih ne, wannan al-fasid ne. Malam ya ce as-sihhatu huwa i'tibaru ash-shar'i ash-shay'a fi haqqi hukmihi. In an ce as-sihha shine shari'a ta yadda da hukuncin wani abu, kamar sallah, cewa in aka yi sallah da alwala da tsarki da karatu mai kyau, aka kalli gabar, aka yi khushu'i, kanat salatu sahiha, sallah ta zama ingantacciya. Wa illa kanat fasida, idan ko ba haka ba, to shikenan sallar nan wato ta zama lalatacciyar sallah. Idan shari'a ta yadda da abu, duk abin da aka yi shi a bisa tsarin da shari'a ta yadda shi ne ake cewa as-sahihu. Duk abin da kuma aka yi shi ba ta hanyar da shari'a ta yadda ta amince ba, shi ne ake ce da shi al-fasidu. Wa yutlaqu ala al-ibadat, kalmar wasf na as-sahih ko as-sihha yutlaqu ala al-ibadat, haka kuma yutlaqu ala wato al-uqud ukhra. Ko dai a ce ibada a ce sahiha, ko kuma a ce al-uqud. Abinda ake nufi da uqud shine al-mu'amalat. Yutlaqu as-sihha ala al-ibadat. Kun san ibadat, akan ce da ibada sahihiya ne. To haka mu'amaloli ma na mutane, al-mu'amala al-jariya bainan nas, kamar irin mu'amala da ta shafi saye da sayarwa, ba da haya, ɗaura aure ko ƙulla aure, wannan duk ana ce da su mu'amalat. Me yasa aka ce da su mu'amalat? Akwai alaƙa tsakanin tabadul. Yanzu idan za mu yi saye da sayarwa kasuwanci, za ka kasa kaya, zan zo in taya ka. Kaga wannan mu'amala ce ni da kai, sayi sayar. Kuma akwai dama yanzu a cikin mu'amala ta saye da sayarwa, shari'a ta ba wa mutane yanci, suna da dama su sayo abin da suka ga dama, su sayar abin da suka ga dama, sai dai ta ba da shawara cewa kada a tsananta wajen saye da sayarwa. Zan iya mu'amala da kai ta gona, mu'amala da kai ta awaki, mu'amala da kai ta ƙasa, mu'amala da wani mu'amalat. Wani abu tsakanin wane da wane shine mu'amalat, shine ake cewa fiqhul mu'amalat. Kamar misali ijar, ba da haya. Kaga hakkinka ne, kana da dama ka ce hayan gidanka 200,000. Ba malamin da ya isa ya ce ya kawo maka aya ya ce akwai aya da ta ce haramun ne ka ba da gidanka haya 200,000. To ita mu'amala akwai nau'i na ra'ayin mutane da wato tasarrufin mutane a ciki, sai dai is guided by shari'a. Shari'a ne take guiding ɗinsa, don in an tsallake gonar shari'a kuma shari'a za ta ce kar a yi. Kamar yadda aure, kana da dama ka nemi yarinyar da ka ga dama, ita ma tana da dama ta auri mijin da ta ga dama, mu'amala ce. Sannan kana da dama ka ce na ba wa wani ‘yata, kana da dama ka ce ba zan ba shi ‘yata ba. Ba wani wanda zai zo kawo maka aya ce dan me yasa ka ƙi ka ba wa wani ‘yarka, saboda mu'amala ce. Haka harkar haya, zan ba wa wani da wani haya, amma wani da wani ba zan ba shi haya ba, mu'amala ce in ka ga dama za ka iya yi. To irin waɗannan mu'amaloli, harkar aure, ijara, abin da ya shafi saye da sayarwa, su ne ake ce da su mu'amala. To ma suna su ma a shari'a suna iya yin kyau, suna kuma iya yin, suna iya ɓaci. To shi yasa ake cewa ai wa yutlaqu wasfu sahihi kenan ko wasfu sihhati ala al-ibadat. Wannan jam'i ne na ibada. Marratan akan ce ibada sahihiya ko ibada batila taratan. Kuma wa yutlaqu ala al-uqudi, akan iya itlaqin kalmar sahih ko fasid. Uqud jam'i ne na aqd, abin da ake nufi al-mu'amalat al-jariya bainan nas, kamar yadda na gaya mana. Ukhra ana iya cewa sahihi ne ko fasidi. To menene as-sahih min al-ibadat? Mala ya ce fas-sahihu min al-ibadati. Wannan Ibn Qudama zai mana fassarar me ibada ingantacciya a fahimtarsa, a ra'ayinsa, a ganewarsa. Ya ce ma ajza'a wa asqata al-qada'a.
Ma huwa sahih fil ibadat? Kamar kai a matsayinka na malami kana ba da fatawa, a wannan ibadar ingantacciya ne, a wannan sallar taka ta inganta, a wannan hajjin naka ya inganta, a wannan ya lalace. To menene definition na as-sahihu a shari'a? Ibn Qudama yake cewa ma asqata ma ajza'a wa asqata al-qada. Duk abin da in an yi shi ya isar shine al-ijza. Ma ajza'a ya isar, shari'a ta yarda da shi. Wa asqata al-qada, kuma babu ramuwa akan mutum. Abinda ake nufi da ijza wato ibra'u zimma, idan ka yi shi ka sauke nauyi, duk abin da in ka yi shi ka sauke nauyi, to wannan ajza'a kenan. Asqata fa daga al-isqat ne, ka jefar da ramuwa. Abinda ake nufi wato babu takalifi a kanka, ka yi sallah mai kyau irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi ta ta zama sahihiya ko ajza'at, to akwai ramuwa a kanka? Babu. To duk abin da shari'a bata ce sai ka rama ba, to shine sahih. Duk kuma abin da ka yi shi a daidai, to shine me? Sahih. A wajen Ibn Qudama, ma ajza'a wa asqata al-qada. To a nan gurin kenan shi mutakallim, wato mukallaf baligi, idan ya misalta abin da aka umarce shi da yayi daidai gwargwado, ya bi shari'a, ya yi shi a bisa daidai, to wannan aikinsa ya zama sahih kuma ya sauke nauyi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wal mutakallimuna yutliqunahu bi iza'i ma wafaqa al-amra wa in wajaba al-qada'u ka salati man dhanna annahu mutatahhirun, wa hadha yubtilu bil Hajj al-fasid fa innahu yu'maru bi itmamihi wa huwa fasid. To ga wata magana. Al-mutakallimun yana nufin al-jumhur, jumhurin malamai na malaman usulul fiqh, al-usuliyun kenan. Su al-mutakallimuna min al-usuliyun, jumhur kenan, yutliqunahu, ad-damir yarji ila sihha, sukan ce abu ya inganta bi iza'i ma wafaqa al-amra. Ina so ku gane wannan magana, wata magana ce aka kawo ta biyu. Su malaman usulu, al-mutakallimuna min al-usuliyina, suka ce abin da ake nufi da abu na sahihi bayan ta'arifin Ibn Qudama wancan mun gama da shi, ma ajza'a wa asqata al-qada mun gama da shi, yanzu mun kawo wani ra'ayi sai ku ji yayi daidai ko bai yi ba. Su a wajen su dukkan abin da ya dace da umarni shine sahihi. Bi iza'i, bi muqabili. In an ce bi iza'i ana nufin bi muqabili ma wafaqa al-amra, al-muwafiq lil amr. An ba da command ayi kaza, duk wanda yayi abu iya daidai yadda aka ba da shari'a, shari'a ta ba da umarni ayi, to su a gurin su al-mutakallimuna wato wannan aikin sahihi ne, muwafaqan al-amr kenan. Kullu ma'murin bihi utiya muwafiqan li amri shar'i fa huwa sahih. Duk abin da shari'a ta yi umarni idan aka kawo shi kuma ya dace da shari'a, to wannan shine ake ce da shi wato sahihi. Wa in wajaba al-qada'u, ko da kuwa akwai wajibcin sai ka rama, ko da an wajabta, ma'ana abin da ake nufi ya qa'ul fi'lul ma'ruf bihi al-ma'mur bihi sahihan hatta ma'a wujubil qada. Dukkan wanda ya aikata wani aiki da aka yi umarni ya aikata shi, ko da ko ya aikata shi amma wani yanayi ya sa an ce sai ya rama shi wannan abu, to sahihi ne. Kun gane implication din? Tunda su a wajen su cika umarni kawai shine inganci. Yanzu a azumi ba akwai azumin da mutum zai iya yi ba, ya yi shi taras, kuma daga baya ce rama. Zai yi ko babu? Akwai.
Malam, kamar
Ko da su a wajensu wannan azumin fa sahihi ne, kamar me?
wacce ta taɓa tambaya ta ce sai da aka sha ruwa ta fuskanci jini ya zo mata, kuma ita bata sani ba kafin.
Mumtaz. Mace ce ta yi azumi sai da aka sha ruwa, sai da aka sha ruwa, ta yi azumin nan sai da aka sha ruwa, sai ta fuskanci jini ya zo mata.
Yaya? A cikin da rana zo. Yanzu a wajen ku za ta sake wani azumin? Akwai ramuwa kenan. Yawwa. To sahihi ne azumin? To ga inda matsalar take. Su waɗannan ra'ayi na biyu da suka saba wa Ibn Qudama. Shi Ibn Qudama, ku lura da ibara, suna son karatu da ku rinka gane shi saboda kamar akwai ɗan tsauri a ciki, ɗalibi sai ya nutsu ya gane. Yana da alaƙa da hukuncin shari'a. Shi Ibn Qudama ya ce as-sahihu na ibada ma ajza'a wa asqata al-qada. Ibn Qudama malami ne. Yace duk abin da shari'a ta yarda da shi ya isar kuma ba za a rama ba, sunansa ne sahih. Sauran malaman usul al-mutakallimuna cikin suka ce a'a, ma wafaqa al-amra wa in wajaba al-qada'u. Suka ce su sahihin abu a gurinsu, in dai an ba da umarni a yi abu kuma mutum ya zo ya yi wannan abu yadda shari'a ta ce a yi, kun fahimce ni? Ko da ku daga baya wani dalili ya sa sai ya rama wannan abu, sunan su aiki ne mai sahihi. Ina fatan kuna fahimta. To shine wannan misalin da wannan yaro ya kawo. Mace ta yi azumi, ta yi shi a bisa umarnin Allah, bata ci ba, bata sha ba, bata yi kaza ba, azumin ta yayi tas, amma magariba tana yi, yaya aka yi ta je toilet, za ta abin da za ta kama ruwa, sai ta ga busasshen jini a jikin wandonta, kuma wandon nan ta sa shi ne bayan la'asar. Kenan me? Jinin al'ada ya zo mata ne bayan la'asar. To, ku yanzu a fatawarku, macen da take jini, take azumi, jini ya zo mata, me hukuncin jininsa? Ku ce mun fasid. Fasid ko? To waɗanda suka ce ba fasid ba ne, sunansa sahihi. Saboda an yi shi a bisa yadda shari'a ce. Ibn Qudama ya ce sam bai yadda ba. To wannan shine gobe za mu buga a kansa.